أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي مولاي أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني وصاحب خلفائه أجمعين. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na gwalagwalan ma'anoni, wato zantukan ko mu ce fatawoyin shehun mu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kamar yadda muka bayani a jiya cewa fatawoyi da Shehu Tijjani ya amsa, yana amsa su ne ta ɓangarori mabambanta, sawa'un ta ɓangaren sufanci ko ɓangarorin ainihin shari'a na zahirin shari'a ko ɓangaren falsafa. Za a ga yana kutsawa ciki yana fassara ayoyi idan aka tambaye shi, kuma yana bayanin ma'anoninsu da fuskar da Allah ya fahimtar da shi haka. Kuma muke kan bayani a jiya, muna magana ne akan yadda Maulanmu Shehu Tijjani aka tambaye yake bayani akan falalar Alƙur'ani wanda da karanta shi, wanda wasu daga cikin ainihin wanda ba su fahimci zancen Shehu Tijjani ba ko ba su ma karanta ba, aka zo aka yi musu ruɗu, ana cewa da su Shehu Tijjani yana fifita Salatul Fati akan Alƙur'ani, wanda ba haka ba ne ba, ko yana cewa gwara mutum ya karanta Salatul Fati ya karanta Alƙur'ani, wanda zancen ba haka yake ba. To shine muka ɗauko wannan magana ta Shehu Tijjani da yake magana akan Alƙur'ani, bayan mun yi magana akan ma'ana Alƙur'ani da kuma magana akan ainihin martabobin makaranta Alƙur'ani, wanda a nan ne wannan magana ta fito. A jiya ba a manta ba mun yi magana akan cewa Shehu Tijjani ya raba masu karanta Alƙur'ani gida huɗu. Na farko shine masanin Allah, arifin billahi, wanda yake waliyi cikakke, wanda yake magana ainihin da halara ko da yaushe ake masa mubasada, yake ganin abubuwa. A wannan mutumin cikin haƙƙin karanta Alƙur'ani, cikin haƙƙinsa shi ya fi komai akan komai, saboda abin da ya sani na ilimin sa na zahiri kuma abin da yake kamfata daga halarar Allah subhanahu wataala na baɗi. Sai mutum na biyu wanda muka ce shi kuma ya san ma'anonin Arabiya, ya san ma'anonin Larabci, yana karanta Alƙur'ani yana fahimta, yana jin kamar da Allah subhanahu wataala yake magana. To shi ma wannan karanta Alƙur'ani haƙƙinsa ya fi kowane karanta ainihin a wani wuri. Sai na biyu shi ma Shehu Tijjani ya ce na uku kai shine wanda shi bai fahimtar Larabci ma ko kaɗan, bai fahimtar Larabci ko kaɗan, amma dai ya san wannan zancen Allah ne, Alƙur'ani yake karanta mai tsarki. Sannan magana ta biyu, ya san cewa wannan zance umarni ne na Allah, kuma yana ƙoƙari ya bi umarnin Allah da ya sani daidai gwargwado. To wannan mutumin shi ma ana ilhaƙin sa da wancan mutum na farko, duk da an faɗa Shehu Tijjani ya ce darajarsa ta yi ƙasa sosai fiye da waɗancan biyu na farko, shi yana tsaka-tsaki kenan. To sai kuma na huɗu wanda yake shi sawa'un ya san ma'anar Alƙur'ani ko bai sani ba, amma yana karanta shi yana kuma tattake ma'anoninsa, baya bin Alƙur'ani, baya bin ainihin nassin Alƙur'ani, ainihin dokokin Alƙur'ani, wanda shi ne Shehu Tijjani ya ce karanta Alƙur'ani a wajensa yana da haɗarin gaske, domin yana karanta Alƙur'anin ne yana kuma karya dokokinsa. Don haka ainihin Alƙur'ani zai iya zama masa masifa, zai zama masa bala'i, domin ya sani ya take kan gida. Har Shehu Tijjani ya kawo wasu ruwan ayoyi na Alƙur'ani daga ciki, wa man arada an dhikri fa inna lahu mashtan dankan wa nahshuruhum al-qiyamati a'ma, zama tashi al-qiyama yana karanta Alƙur'ani da tashi shi yana cikin makafi. Ko kuma afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu, da wasu ayoyi da kuma manzo Allah subhanahu wataala yake cewa mutum ne bi ahli kitabi takfuruna bi ba duk wannan sufofi ne na wanda suka san ainihin Alƙur'ani suka danne su kuma suke. Wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih ko fa arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Afaraita, duk ayoyi duk ga sunan wanda suke magana akan sani da kuma taki. Shehu Tijjani a cikin wannan sai Maulana Shehu Tijjani ce wanda duk yake yin karanta Alƙur'ani a wannan hali guda biyu na uku, to yana cikin haɗari. Sai Shehu Tijjani ya wata togaciya, sai dai idan wannan mutumi yana da maƙami na mahabba tsakaninsa da Allah, to a nan Allah cikin falalarsa zai ɗauke wannan azaba da wannan zunubi nasa, sai kuma ya canja masa, ya rubuta masa hasana cikin maƙaminsa na mahabubiyya da ke tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Wannan kenan. Ko kuma in ya ga dama, kamar yadda Shehu Tijjani ke faɗa, ko kuma Ubangiji ko ya masa afuwa, ya masa mu'amala da afuwa ranar lahira, ko kuma ya masa hisabi ɗaya bayan ɗaya, ce to ayar da kake karanta kaza ka ce kar a yi kaza, kuma ka zo kana karanta kana kaza. Ce kuma bugu da ƙari zancen sai da Aisha take cewa rubba talin lil Qur'ani wal Qur'ani yal'anu. Da yawa mai karanta Alqur'ani na karanta Alqur'ani yana la'antarsa. Ka ce wala taqrabu zina, ka yi zina. Ka ce wala ta ainihin wala taqrabu mal yatim, kai kana cin dukiyar maraya. Irin wannan, irin wannan, irin wannan.
To duk Shehu Tijjani sai ce irin waɗannan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi dacewa da su, domin shi ne zai fiye musu daraja, ya fiye wanke su kafin su fara shiga halarar Ubangiji subhanahu wata'ala. To akwai wanda zai iya yin itiradi game da zancen Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce me yiwuwa za ka iya cewa ai shi Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai ka karanta shi kana da kowane harafi lada, kuma wannan ladan ba wani bambanci tsakanin mai karantawa a ainihin mumini ko mu fasiki ko abin da ya kama da haka. Shehu Tijjani ya ce amsar ka ta ɓangare ne, ta ɓangaren wannan tambaya za ta zamo in ma dai Allah zai rubuta masa wannan ladan, sai dai kuma ɓata shi da yake yi ta hanyar ainihin ƙin umarninsa yana ɓata shi ta wani ɓangaren. Wannan kenan shi wa adama amali shine rashin aikinsa da Alƙur'ani. Domin karanta Alƙur'ani da rashin aiki da shi, kamar da Shehu Tijjani ke faɗa, misalin sa shine misalin da Allah ya buga misali ga ahalin at-Taura da yake cewa masalul ladina hummilu at-taurata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Misalin wanda aka daura musu at-Taura suka haddace suka san ilimin ta kuma ba su aiki da ita ba, to misalin jaki ne da yake ɗauke da kayan ainihin littattafai. Kuma mun sani cewa shi jaki ba zai taɓa amfana da wannan tarin ainihin littattafai da suke bayansa ba, sai dai ma su ƙara masa nauyi. To haka misalin wanda Alƙur'ani ma yake. To haka nan kaulu da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa summa lam yahmiluha ay lam ya'malu bima fiha, ba su aiki da abin da yake cikin ta. Shine fassarar shi ne fassara wa summa lam yahmiluha, sannan ba su aiki da abin da yake cikin ta ba. Sannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alladhina atinahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi ulaika humul khasirun. Haqqa tilawatihi da Allah ya faɗa a nan Shehu Tijjani shine al'amalu bima fihi, aiki da abin da yake cikin Alqur'ani. Wa man arada anhu, wanda kuma ya juya baya ga barin aiki da Alqur'ani bi adam al'amali ko da rashin aiki da abin da yake cikin sa, fala fama talahu, bai karanta shi ba haqqa tilawati, cikakkiyar tilawa Alqur'ani. Sannan Shehu Tijjani ce ka sani ita tilawa Alqur'ani ko kuma kalami zance a cikin Alqur'ani yana ta fuska biyu ne. Fuskar farko shine fuskar amawan mutane. Su fuskar amawan mutane kowa da kowa yanda Allah yake khitabi da shi Alqur'ani, kamar da Shehu Tijjani yake cewa misali min zulmi wa jaza'i, Allah zai ce wanda yayi kaza za a yi masa kaza na zalunci, zai za Allah ya saka masa kaza. Wata qari'u da kwankwason mutane, wata bihu da urusta su, wa isnadul fi'li ila al-mukallafi, da danganta aiki ga mukallafi, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi aikin hajji, ku kaza, ku kaza, ku kaza. To duk waɗannan walau gazadu alaihim, da fushi akan su in sun ki, ko wa iqalu ida alaihim, da yi musu narko bil la'anati da la'ana wasu da fushi, wa iqa'il hamdi, da bayar da godiya kuma aukar da godiya, wasu sana'i da yin yabo alal qa'imina ga wanda suka tsaya bi umurillahi ta'ala, ko daga cikin mu'minai kenan. Wa basdal kalami, da shimfiɗa zance akan darajoji da lada cikin aljanna da ake samu da ayyuka, wa ma yulaquna min da abin da mutane za su haɗu shi. Wannan shine martaba ta kowa da Allah ya aiko Alqur'ani, kowa da wannan zance yake magana da shi. To sannan kuma martaba ta biyu shine akwai martabar hasawa wanda babu ta da gaya, ba ta da ƙarshe. Gayarta shine, ma'anarta shine idan arafa dalika innal arif bana, idan shi arifi ya san wannan to bana da zai bana lil arifi bi anna ma fi tariqil ammati, zai san cewa abin da yake idan a misali arifi ya san wannan to zai gane cewa hanyar amawan mutane hanya ce da aka lulluɓe wani sirrin Allah ne. Kamar mayafi ne ake gaya mutane ga kalarsa, amma bayansa sai wanda Allah ya bawa dama ya shiga. To wannan hijabi ne aka sawa ainihin sirarai na Alƙur'ani da mutum sai ya yi nutso a cikin Alƙur'anin zai iya samun wannan zance ko kuma wannan ainihin ulumu da awarifu da ma'arifu da suke cikin waɗannan wannan. Wata rikat asrarul Qur'ani wa mazaqat ahli khususi min wara'i adwar al, aka bar ɗanɗano na Alƙur'ani, na asrarin Alƙur'ani da ɗanɗane-ɗanɗanen shi da khususiyarsa a bayan wannan hissi ɗin da hankali na masu hankali za su iya riskarsa. To wannan martaba ta biyu kenan. An ce Shehu Tijjani ce Abu Yazid al-Bastami ta ranar Allah ya masa mubasada. Musu bai suka ce masa mubasada, ma'ana Allah ya masa, ka san akwai maqamul basdi, akwai maqamul yani qabdi a cikin sufanci. In mutum yana maqamul qabdi a sufanci to zai tarar za a tarar da shi ko da yaushe yana cikin tsoron Allah. Amma aka yi masa basdu kuma sai a ji shi kamar da me zan kwatanta in ce kamar ɗa da jika, wasan ɗa da jika, kaka da jika kai. Zaka ga yana faɗawa cinyarsa yana wasa, in bai buga masa ainihin bai buga masa kamar tsawa ba zai dinga jin unsi da shi. To shine ba su.
To irin wannan Allah yakan yi wa bayansa mubasada. In yi musu wannan mubasada, to annan mubasada to sai su dinga yin wasu zantuka da shi wanda za a ga kamar wasan shika da kaka masu kenan Allah subhanahu wataala. To shine suke cewa shi Abu Yazid al-Bistami sanan Allah ya masa wannan mubasada, sai ya ce da shi ya abda su, ya kai mummunan bawan mummuna ko bawan mummuna, law akhbartu nasa, da na ba mutane labari bi masawika da munanan ayyukan ka kai Abu Yazid al-Bistami, la rajamuka bil hijarati, sai su jefe ka da duwatsu, da sai su jefa ka. Faɗa da sai shi ma ainihin Abu Yazid al-Bistami sai faɗa wa halaratu Ubangiji ke cewa izzatuka, na rantse da girman ka, law akhbartu nasa bima kashafta li min sai'ati rahmatika, wallahi da zan ba wa mutane labarin abin da kai min kashafi da shi, ka yaye min na gani na yalwar rahamarka, lama abadaka ahadun, da ba wanda zai bauta maka Ubangiji, kowa sai ya kama gaban sa ya je abin da ya dama. Ko faqala lahu, sai Ubangiji shi la tafa'al, to kakka yau haka. Fasaka ta sai shi in ta ma amlahu alaina, wannan abin da shi Tijani illahi gari mu bisi Aliyu Harazimi ya ƙare. Sannan shi Tijani yana cewa Alqur'anu huwa afdalus zikri, Alqur'ani shine mafificin duk wani zikiri da wani mutum zai yi shi. Lakinna suluku bihi ala sharti an yuqaddira tali nafsahu fi nafsihi, sai dai sharaɗin yin suluki da Alqur'ani, ma'ana ka ɗauke shi kai ta karanta shi domin kai suluki zuwa halarar Allah da shi, to shine da sharaɗin cewa shi mai karanta Alqur'ani yayi ƙaddara a ransa cewa annahu yushiru nafsahu fi waqti tilawati, cewa yana shaidawa kansa a wani lokacin tilawar nan tasa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana karanta masa Alqur'anin ne, shi kuma yana amsawa, yana karanta masa shi kuma yana amsawa. Dan haka kamar a gaban Allah subhanahu wata'ala yake. Fa in dama lahu zalikal hal, idan mai karanta Alqur'ani wannan hali ya tabbata a gare shi, wata sababi ya siffanta da wannan, kullum zai ga kamar mutum ne ya zo zai dar Alaramma ne ya zo zai darsu a gaban ainihin gwani, ko kuma cicibiri ya zo gaban gwani zai masa darasi, to ya dinga kaddara cewa da yayi wani kuskure ko kuma ya nutsu dai ya ba da hankalin su, to haka ake so ya karanta Alqur'ani, ya dinga karanta Alqur'ani. To idan ya dawwama akan wannan yana ganin kamar Allah ne yake karanta masa yake amsawa, to shine yake cewa ittasala bil fana'i tam, zai samu usuli da fana'i cikakke ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah ta'ala. Wassalam. Shi Tijani ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Intaha. Shi Ali Harazimi ce zancen shi Tijani a nan ya kare. To a nan sai shi Ali Harazimi ya shiga magana da shi Tijani yayi akan falala ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muqarana da shi Alqur'ani. Sai ya ce ka sani cewa shi tilawa Alqur'ani, Allah salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya jibinci ba da lada ga wanda ya salati ga masoyinsa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, cewa idan kai ɗaya zai maka guda 10. Haka nan haka za a dinga ruɓanyawa ana gaba. Wannan yana daga cikin irin sirrin da Allah ya yi wa bayinsa da ainihin ni'ima da shi, kuma tana da sirrika guda biyu. Sirri na biyu, na farko na salatin manzon Allah shine shi mai yin salati ga manzon Allah sallama ya wajaba akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi sakamako, ya masa mukafa, ya bashi kyauta. Kamar kai ne a ɗauki kuɗi miliyoyi a bawa yaro aka ce gashi nan wannan naka. To wanda ya wannan, to salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zame masa, ya zame manzon Allah kamar wajibi ne ya bashi ainihin kyauta ta cewa ya bisa ka'idan nan ta cewa shi mai karamci in dai kai masa karamci to kusan ya lazumce masa dole ma ya saka maka. Innal isana ilal karimi la yadiu al isana illa al karim. Shi kyautatawa a wajen wanda yake karimi, to ihsanin da aka yi masa ba a barin sa a tozarci. To wannan kenan. To shine sai yake cewa sallallahu alaihi wasallam sallama tunda ya siffanta da sifofi na karamci wanda ba wanda ya siffanta da su, to ya zame masa kamar wajibi ya wa duk wanda ya masa salati mukafa. To amma me a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi manzon Allah salati, sai ya zamo ya wakilci manzon Allah wajen ba da wannan kyautar. Duk lokacin da bawa ya yi masa salati, to Allah subhanahu wata'ala shine yake jibintar manzon Allah, yake wakiltar manzon Allah wajen ba da wannan kyautar. Sirri na ɗaya da ke cikin salati. Ma'ana wajibi ne a baka lada, da wajibi ne manzon Allah ya maka kyauta tunda kai mai salati. To amma kyautar wani sirri na Allah, Allah ne yake jibintar, yake wakiltar manzon Allah sai ya baka. In kai ɗaya ya baka 10, in kai 10 ya maka 100, idan abin da Allah ya kaddara. Sai shi ya ce sirri na biyu cikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine girman soyayya da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah yayi, Kamar ra'au subhanahu wata'ala tawajjaha ilayhi bi salati, duk wanda Allah ya ga cewa ya fuskanta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hanyar salati, to Allah shi kuma sai ya kula da wannan mai yin salati, ya kuma so shi, ya bashi abin da yake buƙata. Saboda me? Saboda ya so masoyinsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan soyayya sai ta zame da inaya da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta shafe shi. Idan sabar ala salati, in ya dogara ko kuma ya dage a cikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Law atahu, da zai zo wa Allah bi zunubi adal ard, dukkan zunubin mutanen ƙasa baki ɗaya, min awwal wujudil alam, daga faruwar halitta baki ɗaya, ila akhiri, zuwa ƙarshen, al'afan muda'afa, linki ba linki, la adkhalaha kullu subhanahu wa ta'ala fi bar afu wa fadli, da Allah sai ya shigar da shi gaba ɗaya cikin ainihin afuwarsa da gafararsa, ya masa kuma gafara. Wa wajahu subhanahu wa ta'ala fi bulugi amalihi fi dar al-akhirah, kuma Allah ya fuskance shi a ranar lahira da abin da yake buƙata na gidan lahira, bi tabdighihi lahu fi a'la maratib ribahu, ya riskar da shi cikin mafi darajar daraja ta yardarsa subhanahu wa ta'ala. Wa kana hukmuhu fil ghaibi, hukuncin sa ya kasance a cikin gaiba. Fa kullama sa'idatul malaikatu ila Allah ta'ala bi sahifati amali, duk lokacin da ainihin mala'iku suka ɗaga aikin wannan bawa mai yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama, ya qulu Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ce inna lahu inayatin bi habibina, kai wannan fa masoyi ne, yana da kula, yana da wata inaya da masoyin, ma'ana ya kula da masoyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala takunu sayyi'atu ka sayyi'ati ghairi, dan haka munanan ayyukansa kasu zama munanan ayyukan wani sa wanda ba sa yin salati da kula da manzon Allah. Wala taqawul mu'akhadha, dan haka ba za a yi mu'akhadha akan shi ba fi sayyi'ati kama taqaw ala ghairi, kamar yadda take afuwa ga waninsa min ashabi sayyi'ati, daga ma'abuta munanan ayyuka. Fa idza arafta hadhihi al-hisiyya, shi Tijani ce idan ka san wannan hisiya ta fallar salati ga manzon Allah, to sai ka san cewa anna salata alaihi, cewa salati gare shi bi misli ahli hadhihi waqti, ga misalin ahalin wannan zamani da ya lalace, afdalu lahum min tilawatil qur'ani min hadhihi al-hisiyya, shi ya fi fifiko a gare su da shagala da karatun alqur'ani ta wannan hisiya allati sami ta faqan, wadda ka ji ta ta ƙarshen nan kenan. Ma'ana mutumin da zai zo yana ta tattaka ayoyin alqur'ani, yana wulaƙanta su, baya bin dokokin su, yana yin abubuwa, to wannan ya fara shagala da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fara wanke shi kafin ya ɗaga gaba, shine ya fiye masa, domin wannan shine abin da yake afkuwa ga ma'abucin wannan zamani. Shi yasa shi gani ce ta wannan haisiyar kawai, la anna hiya arfa'u darajatin min alqur'ani, ba fa ita ce tafi qur'ani daraja ba yin salati ga manzon Allah ko kusa. Fa innal qur'ana huwa afdalu darajati, domin alqur'ani shine mafi darajoji fi taqarrub ila Allah ta'ala, cikin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Innal qur'ana to shine su Allah, lakin liman safata amalu, amma fa ga wanda ayyukansa suka zama sun samu ainihin tsarkaka, wa ahwalu, da alayen sama Allah ta'ala, fa yakunu talihi na irin min akbar sabiqina, sai mai karanta alqur'ani a wannan lokaci ya zama daga cikin mafi girman masu ainihin gabata zuwa ga Allah, wa azamul faizin, mafi girman masu rabauta bi ridar Allah ta'ala, da yadda Allah ta'ala. Wala qudrata li ahli hadha alwaqti, ahalin wannan lokaci ko ba su da iko ala hadha kan wannan. Fa innahu yaqum min al-maqti bi tilawati alqur'ani ma la tudriku al, abin da yake afkuwa ainihin na yawan ainihin fushi na Allah akan su alqur'ani, a hankali ma ba zai iya riskar shi ba. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yana, inna lillahi subhanahu wa ta'ala giratun ala kitabi, Allah yana ainihin gira akan littafin shi subhanahu wa ta'ala, ala ko bi kauni hadratul qurbi wa tadani, domin halala ce ta kusanci, wa tadani da kusanci. Kamar khalada kitabahu wa asala adaba, wanda ya mukhalada da littafin alqur'ani, wa asala adaba, kuma ya muna da ladabi ma a tare da shi, tare da wasu, Allah ya kore shi maka ya fushi da shi, bi kauni lam yu'til hadarat haqqa, domin bai bawa halara ta Allah subhanahu wa ta'ala ko ita halara ta alqur'ani bai bata a ainihin haƙƙinta ba. Wannan kenan. To shine shi Tijjani yake cewa fa idza arabta hadha, idan ka san wannan, arabta nisbata baina wa baina salati, zaka iya bambance tsakanin ainihin nisba ta salatin manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallama da kuma karatun alqur'ani. To wannan kenan. Intaha wassalam, intaha ma amlahu alaina, abin da shi Tijjani mana imla'in sa ya kare a nan wurin. Wasa'altuhu, Shehu Aliyu da Harazim ya ce na tambayi Maulana Shehu Tijjani an qaulihi ta'ala, game da faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, yuhibbukum Allah, kuma Allah sai su. Me ma'anar wannan aka tambaye Shehu Tijjani? Sai Shehu Tijjani fa ajaba radiyallahu anhu bima nasu, sai Shehu Tijjani amsa da wannan abin da shine nassin sa. Ilan ka sani annal kalama ala mahabbatil haqqi, shi zance akan mahabba ta soyayya, soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala la abi da gabayan sa, fa amma ma yuhidu ko kuma amma dai ya kasance abin da Aka saba da shi fi mahabbatal makhluqa, cikin soyayyar halittu, allati hiya shiddatul mail, shine karkata, tsananin karkata. Dan ma'anar soyayya shine karkata ko a cikin halitta. Wa shagafu, da ainihin samun ainihin shagaf. Nan ce shagaf shine kullun ka zamo kana dafai a ranka da wani bishai da wani abu, hatta la yajidu anhu sabran, har ya zama ba shi da haƙuri ga cikin wannan. Wa shiddatul ishtiyaq, da tsananin shauki, ilal mahbubi, zuwa masoyi, inda faqdihi, lokacin da aka hana aka rasa masoyin. Walwulu, da samun ainihin irin zafin zuciya, bihi, da shi, ma'ana ka dinga jin zuciyarka tana ƙoƙonuwa baka haɗu da shi ba, hatta ya zabu an aqlihi ha'ima, har ya zamo ya tafi daga hankalinsa yana ruɗuwa, fi hubbil mahbubi, cikin soyayya. Wannan shine martaba ta soyayyar Allah ga bayinsa subhanahu wataala. Fa hadi kullaha mustahilatun, wannan irin wannan soyayyar ta kora ga Allah subhanahu wataala, domin idan bawa ya so, yanzu misali a ce wani ne ya so wata budurwarsa, idan bai ganta ba hankalinsa zai tashi, idan bai ji zancenta ba, idan bai ainihin gan shi ba ko bai sadu da shi ba, zai dinga samun ainihin tsananin jin ciwon zuciya da ainihin zafi dai da rashin nutsuwa. To wannan ya kori ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kuntum tu'minuna billahi fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah to ku so ku bi ni, inji manzon Allah, yuhibbukum Allah, Allah sai ya so. To shi irin soyayya ce ta shi jani ce wannan ta kori ga Allah. La ya ta'atta bi zati al-aliyya, ba zai yiwu ga cikin zatin Allah ba an ya tsara fiha mailun, a samu cewa Allah ya karkata, au shagafin, ko a samu shagafi, abin da larabci shagafi, wato a ci zuci so ya shiga tsakankanin zuciyar mutum, au shauƙin, ko Allah ya ji yana shauƙin wani. Izuwa fi martabati zati jalla wa ala fil uluwi zati, domin wannan a cikin halara ta Ubangiji ɗaukaka ne a cikin uluwi na daraja na zati na Ubangiji. Wal kibriya, da kibriya na Ubangiji, wal izu, da izza, wal alkamil, cikakkiya, wal jalala, da jalala, alladhi la yusaf, wanda ba iya siffanta shi, wala yukan yakuma, kuma a ce ya yake. Wa kullu hadhihi sifatul aliyya, dukkan wannan madauka sifofi madaukaka, min haisu ma hiya hiya, ta yanda take take dai a cikin zati, iktadat an la yujadu shay'un ma hu fil akwani, ta hukunta kada a samu wani abu daga halitta tare da Ubangiji, a same su cikin sifa guda ɗaya. Da annal kibriya zati, domin kibriya na zati na Ubangiji, da izza ta zati, da ɗaukaka na zati, da jalala na zati, ta hukunta gaba ɗinta tana hukunta gira, ma'ana a samu ainihin kishi min wujudi gairi, a ce an samu wani Allah a cikin, yana tarayya da Allah a cikin wannan siffa ko fadlan an yaltafita ilayhi, ba balle ma a ce Allah zai karkata zuwa wani bi mahabbatihi, da soyayyarsa, aw yaltawi ilayhi, ko kuma a ji Allah yana karkata zuwa gare shi shauƙin da shauƙi, bima huwa alaihi min sifati, saboda abin da Allah yake kansa na sifofi al-mazkurati da aka ambata a baya fiha. Wa yaqulu subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yana cewa kuntu kanzan lam ura, ni fa taska ce da ba a san ba. To iz huwa fi tilkal girati, idan Allah ya zamo a cikin wannan gira, bi wujudi tilkal sifati, cikin wannan biyu, ya anufu, zai zamo ya yi tsauri, min wujudi gairihi, ko kuma zai hannu a ce an samu wani Allah tare da shi a cikin siffarsa ta wannan yuhibbukum Allah da Allah ya ce. Summa tanazzala subhanahu wata'ala bi qawlihi, sannan Allah ya tanazzuli cikin faɗin sa yake cewa fa ahabbtu an ughrafa, sai na so asuni. To wannan shi ake kira tanazzuli. Wa hada tanazzul minhu, tanazzulin nan daga Allah, laysa nuzulan an martabati ula, ba wai Allah ya bar martabarsa ta uluhiyya da zatiyya da kibriya'u da kama izza da kamala ba ne ya sauko zuwa ainihin martaba ta halitta kamar mu da muke jin muna son matan mu, ƴaƴan mu, yayyen mu, iyayen mu da sauransu, ko abokanan mu. A'a, ba wai ya sauko ba ne, tanazzuli ne domin mu fahimce shi yaya yake, ko ya kaɗan ne. Shine ma'ana, shine sai ke cewa bal huwa biha azalan, shi a waccan sifa ta farko azali ne, abadi ne, baya canza. Lakin ita bi mashi'atu subhanahu wataala, sai dai mashi'a ta Ubangiji subhanahu wataala ta hukunta an yastahila nafi ma ta'allaka bi an yujada alima, ta hukunta cewa ya mashi'atu ta mashi'ar Ubangiji ta hukunta allati yastahilu nafi ma ta'allaka bihi, wanda yake koruwa, yake abu ne korarre a ce an kore wani abu da ya samu ta'alluki da a same shi aliman masani min al-mawjudat, daga musamman ya tasarrufi, yana tasarrufi a cikin sa bi idafat bi ifadat rami, da kwaranyar rahamarsa, wa umumiha, da garewarta, wa bi zuhuri sadawati jalalihi, da bayyana ainihin timbe na jalalar Ubangiji, wa uluha, da ɗaukakarta, wa abbara amma ta'allaqat bi hadhihi mashi'atu, ko sai Allah ya yi ta'abiri ko da abin da wannan mashi'ar tasa ta ɗaukaka da shi, shine at-tanassu, ɗaukaka Ubangiji. Sun maƙala, sai Allah ya ce fa khalaqtu khalqa, sai na halicci halitta.
Fata'arraftu alaihim, sai na sanayye zuwa gare su. Fa bi arafu, ma'ana lokacin da Allah ya halicci halitta sai ya sanar da shi kansu, ya idla'in sa kansu domin san shi. Ko sai Allah ya ce fa bi arafu, da ni suka sani. Ma'ana da ba dan na ce su san ni ba, na yi nan idla'i na tanazzuli zuwa gare su, to da ba za su san ni ba. Fa bi arafu wa kana tanazzuli, naka tanazzulin Allah sai ya kasance bi hukumin mashi'at, da hukunci ne na mashi'a ta Ubangiji. Ita za zalika, da ta hukunta wannan faidan min niqati judihi, ya kwaranye ne ko daga ɗigo na kwaran ainihin ɗigo na kyautayi na Ubangiji da ƙarami da karancinsa, allati yantafi biha man waqata alayhi, wanda duk wannan kwaranye ya afka masa sai ga ya amfana da shi. To wannan shine ainihin mataki na farko. Dan haka wa min hazal faidi, daga wannan kwaranye ne da Allah ya yi bayinsa ko subhanahu wata'ala, waqtalafa hukmuhu, hukuncinsa ya saba subhanahu wata'ala fi wujudihi, a cikin samuwarsa. Fada'ifatun, wata jama'a daga jama'a sha'a tarfi'um, Allah sai su ya daga su, wata azimuhum, da girmama su, tamkinuhum min ar-rifati dunya, ya ba su darajoji madaukaka, wal ulu, da ɗaukaka, wa sharhu, da ɗaukaka ne, wata azima, da girma. Haula humun nabiyuna, su ne annabawa, wal mala'ikata, da mala'iku, wa man sha'a, da wanda Allah ya so iktisasu, yake bance shi, min awalimihi, daga alam nasa, daga duniyan nan tasa, fi hadhihi rutbati, a cikin wannan martaba ta soyayya da ake kullum kun fi bana la fati yuhibbukum Allah. To yuhibbukum Allah, waɗannan da'ifa su suke shiga cikin wannan. Sai wata da'ifar kuma qadabi tarfihim, ya yi hukunci da ɗaukaka su, wa ilahihim, da ɗaga su, ila rutabi, zuwa wata martabobi, hiya dunal ula, wadda bata kai waccan ta farko ta annabawa da manzanni da mala'iku ba, da wasu ke bantattun bayan sa ba. Wa ali hadhihi martaba rutubati, ahlin wannan martaba ne Shehu Tijjani, su ne as-siddiquna, su ne siddiqai, wal aqdabu, da qutbai na masana Allah kenan. Summa hakama bi rutabin duna, sannan Allah ya yi hukunci da wasu martabobin ƙasa da waɗannan fitar fi cikin ɗaukaka da girmama dai da kuma kwaranye na falala da Allah yake musu da kyauta. A cikin wannan martaba sai ya sa amawar waliyai alaktilafi maratibihim, gwargwad bisa saɓawar martabar su da na sama da na ƙasa, duk sai ya sa su a cikin wannan martaba. Wa man sha'a takhsisum, da kuma wanda Allah ya so ke bance su, mislahum min al-awalim, daga sauran awalim. Wa dunahum, ƙasa da waɗannan kuma, qadabi tarbihim wala ila rutubin duna hadi, sai Allah ya kunta su ma su zama akwai wadda take ƙasa da wannan. A cikin wannan martaba sai ya sanya sauran salihai alladina qada lahu subhanahu wa ta'ala bi tawbiyati an imtisali amrihi wa jinabi nahi, su ne waɗanda Allah ya hukunta cewa za su bi shi ta hanyar bin umarninsa da kuma hannuwa daga abin da ya hana su. Ma'a dhiqil hijab, tare da ainihin kuncin hijabi, wa gammihi, da ainihin bakin cikinsa. Fahum da'iman ya taqabbaluna fi adwaril mujahadat, kullun suna yawo a cikin mujahada, su ne su azumi yau, su sallah, su zakka, su aiki, su wannan, su wannan ko. To waɗannan suna cikin wannan biki na umarni da bin umarni. Lam yakhruju ila ruhil ahwal, su fito zuwa ruhi na ahwal ba. Wattisa'il majali, da yalwa ta majali na ainihin a waccan falala ta saman su. Wai dalaqil arwahi, da dalaqin arwahi fi sirahil wujudi, a cikin wujudi kamar samuwa, alladhi la gayata lahu, wanda ba shi da gaya. Da anna tilka martabati, wannan martaba ita ce martaba ta aqdabu da siddiqai da muka yi bayani a baya. Sai kuma wata jama'ar Allah da ya hukunta cewa zai ɗaga su ya zaɓe su, su kuma waɗannan su ne ammawan muminai, su ne waɗanda suke imaninsu yake sawa ya yi ƙasa, ƙasan da suka yi zai iya yiwuwa su afka ƙasan ainihin saɓo na Allah subhanahu wata'ala, su kuma saɓa wa Allah, yau kuma a same su suna cikin imani. To waɗannan su ne martaba ta gaba. Wal kullu qad tarafa maratib at-ta'zim, dukkanin waɗannan martabobi da aka faɗa ta annabawa da manzanni da mala'iku, da kuma waccan ta martaba ta ainihin siddiƙawa da aqdabu, da kuma ta ammawan waliyai, da kuma ta salihuna ɗin nan, da kuma wannan ta ƙarshe da muka bayani akan su ne martaba ta ammawan mu'minai, waɗanda su kuma suna yin aiki na gari su na banza, su aiki na gari su na banza. To dukkaninsu gaba ɗaya dai girmamawa da ijlali da Allah ya haɗa su gabaki ɗaya, ma'ana sima su guda ɗaya da ta haɗe su, saboda su da ta haɗe su gabaki ɗaya ba komai bace ba, shine ainihin soyayya da girma da ɗaukaka ta Allah subhanahu wata'ala da ya ɗaukaka su. Waɗannan gabaki ɗaya tasarruful mashi'a ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, wacce sasa ya da zaɓanta da man sha'a, ga wanda yasu subhanahu wata'ala. Wa hada tasarrufu, wannan tasarrufi bi hukumi Ainihin hukumar mashi'a da hukumar mashi'a ne, huwa al-mu'abbaru anhu bi mahabbatil haqq, shi wanda Allah ya yi ta'biri a kansa da mahabbatul haqq. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To wannan yuhibbukum Allah, dukkanin su Allah ya shigar da waɗannan dawa'iku da shi Tijani ya bayanin su ƙarƙashin wannan faɗi da Allah subhanahu wataala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Illa anna hunaka amran daqiqa, sai dai duk da dai martabar su ta saba, sai jiwon ya ce sai dai akwai wani lamari kuma mai wahalar fahimta, ainihin kankan da fahimci shi, wanda yake da wahalar ganewa, sa'abul marami, amma la madma lil uquli, hankula ba za su iya riskan wannan ba, wal afkar da tunane tunane fi iktasa bihil mursalin, ya keɓanci mursalai da shi da siddiƙai da wanda yake bayan su na annabawa, shine mahabba ta zati, mahabba ta zati aliyya, hubban khalisa, soyayya ta tsantsa, allati ko la li yauda alaiha minhu shay'an, ba wai dan wani abu ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala ko kuma shi wanda yake wannan soyayya. Hadal matsalabu, shi wannan matsalabi shine aqsal maramati, na mafi zurfin abin da kowa yake so ya gaskiya, shine a ce yau kai bawan Allah ne, kana son Allah dan zatin Allah, ba tare da kana fatan wai dan kana fatan Allah zai dawo maka. Muka iya tuna, za mu iya ganin a irin su sai na Rabi'a al-Adawiyya, irin wannan soyayya ta Allah tana cewa na so ka ne domin ka, irin su soyayya da irin su Sultan al-Ashiqina, a Umar bin al-Farid suka yi wa Allah subhanahu wataala, suna son Allah ba dan wai Allah ya musu wani abu, a'a, dan soyayya a cikin sa. Wannan yana da wahalar gaskiya. Shi ya sa ya ce shine aqsal maramati, shine ƙarshen abubuwan soyayya cikin wannan makami na kulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah inna. To shine sai ya kuma akwai hunaka mahabba amma daga Allah subhanahu wataala. Wannan mahabba amma ta ce take gaba ɗayan awalim, har kafirai ma sun shiga cikin ta, gabaki ɗayanta duk sun shiga cikin wannan. Fa innahum mahabbubuna inda fi hadrati qawlihi ta'ala, domin su ma Allah yana son su cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an uraf. Wannan ita ce halara ta mahabba ta kowa, kowa da kowa, wanda yake ainihin mumini da wanda yake kafiri ya shiga cikin wannan mahabba ta Allah subhanahu wata'ala, ya shiga cikin wannan mahabba ta Allah subhanahu wata'ala da Allah yake cewa kuntu kanzan makhfiyan. Wannan ma martaba ce. Yasa shi jani yake cewa akwai ainihin bayanai wanda suke daƙiƙ, wato masu zurfi da ba lallai a iya fahimtar su ba. To wannan kenan. Domin su ma dukkaninsu ruhi ne, kamar yadda shi ya faɗa, kafiran nan fa bi arafu la tazunna anna makhluqan, ba kakkai da da Allah ya ce fa khalaqtu khalqa fa ahmutu an urafa ɗin nan da su fa khalaqtu khalqan, kakkai da tan akwai wani ruhi da Allah ya yi watsi da shi cikin halittarsa wanda bai shiga da shi cikin wannan mahabba ta sa ba. Eh, walakin dara alai hal jahlu bi makharadati hal jism, sai dai abin da ya faru da suka san Allah a wancan alam din gishin Tijani, sai da aka sa wa ruhin su jiki, sai jahilci ya faru a kansu wannan ruhin, sai suka manta da wancan sanayya da suka Allah subhanahu wataala. Inna ma zalikal jahl, wannan jahili bi manzilati alladhi kana kamilan aqali, misalin wanda yake cikakken hankali ne, wal ilmi da ilimi, bil umur da sanin abubuwa, fadarat alaihi musibatu, sai wata musiba ta same shi, basara ahmaq, sai hankalinsa ya zautu, sai ya zamo duk ya manta abin da ya sani, yayi mai da shi amma ya bambance komai. Fa innal jahl alladhi wa qali arwahi, wannan jahilci da aka faɗa ya afku ga arwahu na mu'minai na halitta, laysa huwa al-asl, ya ba shine asali a cikin ta. Duk kafiri da kaga ya zo duniya, ya zo ne a matsayinsa na ya san Allah, ruhinsa asali ruhi tsarkakakke ne, fari tas, kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani a wani waje. Tsananin daga halar Allah, Allah ya ɗauko ruhi ya kawo shi duniya yana mai ƙyalƙyali, to amma sai aka jarrabe shi, sai aka ɗauko jisimi, sai aka cusa shi a ciki. Shine idan mutum Allah ya rantsa yake cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, jarrabawa ce Allah ya dora. Idan ka shiga ciki jikin nan kai muhalada, kai muhalada da jiki da ruhi, to idan kai nasara akan jikin, to sai ka koma waccan martaba. Amma an kai muhalada sai aka samu kuma ainihin ba a iya cin jarrabawa ba, to sai wancan jahilci da Allah subhanahu wataala sai ya afku, sai ga mutum yana cewa shi bai ma san Allah ba, ƙarya ne, ba Allah da abin da ya kamata haka. To a yau ma ina ganin kamar lokaci ya zo mana ƙarshe, dama kuma mun kan da kuɗa ta wani shi Tijjani zai fara wata magana ita ma ta daban, duk da dai ci gaba ne wannan, wata wani kuɗa shi Tijjani su ya warware. To amma saboda yanzu ga lokacin sallar magariba ya shan ruwa yayi, za mu takaita a nan, sai gobe Allah ya kai mu insha Allah za mu ɗora akan yadda muka ci gaba, yadda muka ɗauko mu ci gaba. Kuma za mu ga Ainihin wasu ƙarin bayani akan wannan aya, kuma sannan mu shiga wata. Idan mun ci sa'a mun gama wannan martaba maratibu na magana akan muhabba domin zance mai dogo, to za mu wannan kuma mu gama ba, zan iya tsallakewa mu ɗauki abin da yake gwalagwalan daga ciki sai mu wuce, domin dogayen bayanai ne Maulana Shehu Ahmad Tijjani a wannan fage. Sannan a ƙarshe, kamar yadda dai muka faɗa, ba zan ɗauki kowane lokaci yanzu zama da yin yi ba, tunda online ne abu, kuma za a iya samun sa ko da bayan an gama. To za mu dinga yin sa ne freely, wato duk sanda na samu dama zan zauna wannan recording, kuma wanda suka samu suka saurara, alhamdulillahi. Akwai wasu zan gyararruka da ƴan uwa suka yi mulahaza, sa iya tuntuɓar mu ta comment su mana bayani, sai kuma dawo mu istidraki bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم.